In na tambaye ku a tarihi, shin fiyayyen halitta rasuwa ya yi ta ɗabi'a ta al'ada ko kashe shi aka yi? Daga cikin magabata kuma da yawa akwai wanda suke fahimtar cewa kashe shi aka yi. Daga ciki akwai Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullahi bin Shahabi Zuhuri. Shi yana da fahimtar cewa fiyayyen halitta kashe shi aka yi, kuma Yahudu ne sanadin. In ka ɗauki littafi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi, Zadul Ma'ad, mashhurin littafi ne, ai yayi magana akan dasisa na Yahudawa a lokuta da dama ne yadda suka shirya halakar da shi. Idan muka duba volume na 3, namba na 279, yayi magana akan irin dasisa da suka yi ta kulla masa na ƙoƙarin su halaka shi. Tun daga wurin ka karanta za ka ga abubuwa da dama. Akwai kuma littafi muhimmi mai suna Al-Yahud fi Sunna Al-Mutahhara, wanda wani malami mai suna Dr. Abdullahi ibn Nasir Al-Qashari ya rubuta, iya da muhimmanci. Idan muka duba, saboda kuncin lokaci, matakai da dama Yahudu sun shirya su halaka shi, Allah ne ya ta kare shi. A matakai da dama sun shirya a tarihi. Na farko, tun yana ƙarami, lokacin da mamarsa ta haife shi, sai ta ba da renansa gawa Halimatu Sa'adiyya. Sai mamar ta ba wa Halima labari, duka ya zo a cikin wannan takardu, labari cewa ga irin abubuwa da ya faru na abin mamaki tun daga haihuwansa. Kaza ya faru, kaza muka yi ta mamaki, haihuwansa ya zo da abubuwan al'ajabi da yawa. Sai Sadiya na renonsa, ran nan ta fita, sai ta ci karo da wasu Yahuda, suka ce, "Wani jinjiri ne wannan?" Sai ta ce, "Ai yaro ne mai kaza." Sai suka fara tambaya, a haihuwansa an yi kaza? Ta ce eh. Sai suka ce, "Ba mu labarin haihuwan." Sai ta ba su. Sai suka fara kallon juna. Ashe sun karanta siffofin haihuwansa a cikin takaddun da Allah ya saukar gabannin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka ga ashe shine annabin ƙarshen zamanin. Sai ya zama sauran abu ɗaya bata faɗa ba. Sai suka ce, "Maraya ne?" Sai ta gane cewa fa ashe fa tunda yana da mamaki suna kulla masa sharri. Sai a lokacin sai ta ɓoye, sai ta ce, "A'a, ba maraya ba ne, ni ne mamarsa, ga babansa." Sai suka ce, "A to ba wancan ɗin ba ne, da shi ne da mun kashe shi." To sai Allah ta'ala ya sa ya sha, bai rasu ba. Wannan shine abu na farko da aka yi. Na biyu, bayan an yi yaƙin Badar, shi fa bai fita Badar ba dan yayi yaki, na ba ku labari. Abun da ya fitar da shi daban, su suka zo tsokana kuma suka auka da yaki. Daga ƙarshe, bayan an yi nasara a kansu a Badar, sai Yahudu da ke tare da shi a Madina, Banu Nazir, sai suka kulla cewa bari mu kulla, tunda ya kashe mushrikai a Badar, duk da dai ba shi ya nemi faɗan ba, bari mu shirya mu ma mu yi maganinsa. Sai suka ce ya turo musu mutane 30, za su turo 30, don mutane 30 ɗin masanansu ne, malamansu ne. Idan hujjojinsa na Allah ne ya turo shi, ya gamsar da waɗannan 30 shehunansu nan, su sun amince za su yi biyayya da shi. Shi kuma sai ya amince. Yana amincewa kawai sai wata mace da ke tare da su sai ta turo wa wani nephew nata da ke tare da shi a cikin wanda suka yi imani cewa kada ya je, an shirya mugayen makamai, in ya zo wannan zaman gamsarwa za a halakar da shi. Shi kuma a lokacin yana negotiating din cewa zai turo uku su turo uku, ai mutum 30 30 ya yi yawa, ko da uku uku ya isa. Sai ta ce kada ya zo, har ya yi niyan zuwa sai ya fasa. Har irin makamai irin daga ɗin nan suka ajiye, irin su adda ne ya zo su halaka shi, sai ya fasa zuwa. Na uku, abun da ya faru shine akwai waɗanda suke tare da shi wanda suke ahalu zimma, ba musulmai ba ne, amma an yi yarjejeniyan zaman lafiya, sai tsautsayi ya sa aka kashe wani a cikinsu. To sai fita wajen Banun Nazir, Yahudu, yana neman ƙoƙarin neman kuɗi don ya zo ya biya diyyarsu. Da Allah duba irin amana tasa, shi fa yake mulki, yana da ikon ya share su, ba musulmai ba ne, amma ya ce sai ya biya diyya. Saboda me? Saboda ɗaya daga cikin ɗalibansa ne kashe su a kuskure, don haka zai biya compensation na duk kuɗin da shari'a ta ce a biya, zai biya. To lokacin da ya je sai ya zauna gindin wata katanga tasu, ashe sun shirya ta baya a zo a tura katanga ta faɗi a kansa ya rasu. Yana zaunan kawai sai aka bashi abin nan, sai ya tashi da gaggawa. Sai ashe ana tura katanga za ta halakar da shi ne. Na huɗu, bayan ya yi fatuhu Khaibara, da suka ga yayi nasara a Khaibara, sai suka shirya su kashe shi. Sun san yana son nama na dabbobi irin akuya ko tunkiya haka. Sai suka gasa dabba, sai suka sanya dafi, poison, a ciki, sai suka bashi.
Da suka bashi, me ke faruwa a lokacin? Sai ya ci naman. Wannan naman, Imamu Zuhur ya ce naman da ya ci, dafin da ya shiga jikinsa yana cikin sanadin rasuwarsa. Akwai sahabinsa ɗaya da shi Allah ta'ala ya sa ajalin yayi, yana ci ya rasu, Bishir bin Bara, shi take rasu. Amma fiyayyen halitta haka ya zauna shekaru da shi, har yake cewa akwai jijiya ta mai ake wanda tura ke ce mata aorta, mai ake faɗanta da Hausa, ta bi kan zuciyar mutum haka a kan kirjinsa na dama, na hagu afuwan, ƙirjin hagu, ta je har gadon baya, ana ce mata aorta, aorta. Sai riƙa jin kaman ana yankawa za a tsinka ta saboda ƙarfin dafin da suka sa masa abinci ya ci. Sai yana jin ana kaman za a tsinka, kuma tana tsinkewa mutum rasuwa yake yi, tana tsinkewa a jikin mutum zai rasu. Ita take ɗaukan oxygenated blood, wato jini da yake da oxygen a cikinsa. Ai muna ɗaukan oxygen ne ko, sai mu fitar da mai carbon dioxide. To wannan oxygen ɗin ita take ɗaukan sai ya riƙa circulating a cikin circulatory system na mutum gabaki ɗaya. To idan ta tsinke rasuwa ake yi. To wannan dafin wannan yayi targeting wannan jijiyar da ke jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Me ke faruwa? Har a lokacin da zai rasu, na Aisha take cewa yana complain din, yana jin ana jan jijiyar kamar za a tsinka. Magabata da dama suna nassaba rasuwarsa da wancan naman da ya ci na dafi. Kuma da ya cin, sanda ya gaya mu, suka zo suka ce masa, yana gama sai kira sai ya ce, "Kun saka dafi a wannan naman ko ba ku saka ba?" Sai suka ce, "Mun saka, ya kai ka gane?" Sai ce, "Na fahimta." Me yasa kuka sa? Suka ce, "Muna da yaƙinin inda gaske Allah ne aiko ka, zai kare ka, ba za ka rasu ba yanzu. In kuma ba Allah aiko ka ba, za ka rasu, kowa ma ya huta a duniya da wannan sabon addinin naka." Sai ya ce, "To Allah na zai kare ni." Sai ya ƙara shekarun kuma sanda ajalinsa ya yi, yana kwance a ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, har ma ya je ya yi sallah na kwanaki, daga baya gagara zuwa sallah har Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. So ganin cewa har ya rasu yana complain, yana yawan kuka akan jijiyar, yana jin ana ji kamar za a tsinka ta, sai magabata suka ce wannan iya da alaka da sanadi. Bai rasu a lokacin ba sai bayan ya ƙara shekaru, amma dai da ya rasu wannan ya faru. Kaga Allah ya ja ajalinsa. Kuma haka Allah ta'ala yake kare mutum idan lokacinsa bai yi ba. Don haka a fa'in mata au kutila, so akwai wanda suke ga matan ne saboda a ɗaki ya rasu, akwai wanda suke ga kutila ne saboda wannan jijiya din. Kuma hadisin jijiyan yana Bukhari, yana Muslim. Muslim ya kawo shi kaman hadisi na 2910. So hadisi ne ba wanda yake wai na kokonto ba, hadisi ne mai inganci. In qalabtum ala aqabikum, za ku koma zuwa ga digadigan kun ya rasu. Ai kaga mu tun da aka haifi iyayen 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 mu ma, ai fiyayyen halitta ya koma ga Allah, amma sun yi addinin, kuma mu ma muna yi. Kuma tun da muka zo duniya ya koma ga Allah, ko bai sa mun bar addini ba. Don me? Don ba shi ake bautawa ba, wa ake bautawa? Allah. Shi yasa lokacin da ma ya rasu, rasuwarsa akwai sahabban da ba su gamsu ya rasu ba. Lokacin da ya rasu, Sayyidina Umar shi sai ya rude kawai, hankalinsa ya tashi, ana manzon Allah ya rasu. Sayyidina Umar sai ya shiga gida, sai ya ɗauko takwabi. Mun san shi, shi yana da zafi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, tunda shedan ma yana tsoronsa, kaga ko dole kuma kowa ya ji tsoronsa. Sai ya ɗauko takwabi, sai ya ce, "Ma mata Muhammad, ma mata Rasulullah, kullu man qala inna Muhammadan qad mata adriba unuqa." Manzon Allah bai rasu ba. Yace duk wanda a cikin ku ya ce annabi ya rasu, wallahi zan sare wuyansa. Ya rasu, kowa yana so ya faɗa, ya yi shiru bakinsa alaikum, ga takobi nan tsirara, kowa ya shiru. Aka ja ga Sayyidina Abubakar, shine dattijan arziki, asalin dattawa, la ilaha illallah, dattawan arziki, mazan farko. In ka ji an ce dattijan arziki bi ma'anar kalima, wallahi su ne su Abubakar Siddiq. Ba wai a wannan zamanin ba, tun a wancan zamanin in ka ji an ce dattawa, dattawan ƙasa, to su ne su Abubakar Siddiq. Amma yanzu wani ɗan cuwa-cuwa sai zage su. Allah ta'ala ya kare mu. Sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyen halitta aka ce ya rasu. Sayyidina Abubakar da ya zo ya ga Sayyidina Umar da takwabi. Mahaddata Qur'ani matasa irin su Abdullahi ibn Abbas, saboda ƙarancin shekaru ba su ma yi istinbadin tuna wannan ayar ba. Ya haddace Qur'ani amma duk ya rude. An ce ya rasu a nan, nan kuma ga Sayyidina Umar da takwabi, kuma kowa ya yi shiru, ana so a faɗa ana tsoro.
So dattijon arziki yana fitowa, Abubakar Siddiq, da ya gansu sai ya koma gefe, sai ya bar wajen Sayyidina Umar. Ya fara inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa can yana yi sai fara wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Bai je wajen Sayyidina Abu Umar ya bashi haƙuri ba, bai yi ko ba, sai koma gefe. Sai duk wanda suke wurin Umar kuma sai aka dawo wajen Sayyidina Abubakar, sai aka bashi. Shi ma Sayyidina Umar din sai ya dawo wajen Sayyidina Abubakar, ya zo jin wa'azi. Kaga dattawa kenan. Shi yasa al'amarin addini sai da dattawa. Su suka san jiya, su suka san yau. Bahaushe ya ce wai ta yaro tana kyau amma ba ta me, ba ta karko. Shi yasa duk al'amarin addini ana yi a riƙa sa dattawa, ko da kwamitin ba da shawari ko su ne patrons. In aka bar matasa in shekara 25, 30, 35, wallahi za su baro aiki. Ko da ku dukkan alarammomi ne, sai an samu dattawa. In suka dan tafi sai a dan ja su a ce a kar ku yi sauri, dan matso. To sai da dattawa, duk harkar al'umma sai da dattawa. In aka sa kuma duka dattawa babu matasa, al'amarin ba zai yi ba. Shi yasa effective team, a duba matasa, a duba dattawa, sai a gwama. In matashi ya ɗauko da zafi sai ce kai yi a hankali, ba haka ba ne. In dattijo kuma ya ce a ɗan kwanta, da ce a baba mu ɗan je dai, a ɗan yi haƙuri baba, kada mu tsaya, a mu ƙara gaba. Sai a riƙa checking juna, ana checkmating juna. To haka yake faruwa zamanin sahabbai. Abdullahi ibn Abbas ya ce Abubakar Siddiq yana karanta wannan aya radiyallahu anhum, ya ce wallahi sai na ji kamar ranar aka saukar da ita, ni na manta ma da manzon Allah sassan zai rasu. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda dalilin rasuwar fiyayyen halitta yayi ridda, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirina, kuma wanda suke yi wa Allah godiya da baki da zuciya da kuma gabansu, da sannu Allah zai saka musu. Saboda mai man ja'a bil hasana.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Ƙur'ani manya ba manya ƙur'ani a rama ayan nan dai.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim go dinan qayyiman, Suratul An'am aya ta 160. Har kuma hadisi da yake bayyana za a ninka ha 700 ha sama da haka. Allah ya saka mana ayyukanmu na alkhairi, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam.